A bidiyon mu na yau mun zo muku da wani BTC mining na Satoshi wanda muna tunanin insha Allah wannan yanayi, sabida na san da yawa mutane sun yi irin mining ɗin nan na Bitcoin da sauran coins, kuma a ƙarshe sai mutum ya ta mining ɗin da baya ya zo ya daina yi, ko kuma abin da ka tara ya ƙi fita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A bidiyon mu na yau mun zo muku da wani BTC mining na Satoshi wanda muna tunanin insha Allah wannan yanayi, sabida na san da yawa mutane sun yi irin mining ɗin nan na Bitcoin da sauran coins, kuma a ƙarshe sai mutum ya ta mining ɗin da baya ya zo ya daina yi, ko kuma abin da ka tara ya ƙi fita. So wannan gaskiya da alamun za a dace da shi, shi isa ma da muka tsaya muka duba shi sosai muka ga ya kamata mu yi wa mutane bidiyo a kai saboda mu sanar da su. So da farko dai idan mutum ya shiga link ɗin, abin da zai fara nuna mai wannan fuskar. Zan ajiye muku link ɗin a comment ɗina na farko da kuma description, yadda da mutum ya taɓa kawai zai kawo shi nan direct ta kan browser. So in ya kawo ka nan direct, a nan ƙasa ga wani guri nan da aka rubuta download app. So a nan ba za ka iya register ba, dole sai ka shiga download app. Kamar yadda kuke gani gashi nan, bari na taɓa. So da ka taɓa download app zai sama haka, kun gani, "Do you want to download?" Da waye waye again. So da yake ina da ita ne na yi downloading shi, ita ta samun again. So idan mutum ba shi da ita kawai sai taɓa download. So da ka taɓa downloading, application ɗin zai yi downloading. So idan ya yi downloading ya gama, sai ka koma kan application ɗin, sai ka shiga ka yi register. So bari mu koma kan application ɗin sai ku ga yadda mutum zai yi register. Bayan ka taɓa nan ɗin ka yi downloading, sai kuma ka fita daga browser, sai ka yi minimizing, sai ka koma kan application ɗin. Idan mutum ya yi rijista ya sa username ɗinsa da password, wato da Gmail ɗinsa da password, so wannan shine inda application ɗin zai kawo shi. Kamar yadda kuke gani, ni tunda na riga na yi rijista gashi nan, so haka ya nuna mun. So idan ya kawo ka nan, ga a tsakiya nan gurin, ok, na rufe shi. A nan dai tsakiya nan daga ƙasa ga wani guri nan da aka rubuta mining, nan tsakiya kenan. A nan gurin za ku ga wani guri da aka rubuta mining, to nan mutum zai taɓa. So da ka taɓa shi, gashi na game da kuke gani na taɓa, zai kawo mu wannan fuskar. To nan gurin shine gurin mining ɗin. So duk abubuwan da suke dai a kan application ɗin duk gasu nan kamar yadda kuke gani, ga su nan abubuwa ne da yawa. So idan mutum ya kawo shi nan inda za ka taɓa ka shiga mining ɗin, yawa, da ka taɓa wannan start mining ɗin za ka ga inda aka sama start mining irin na wancan gurin da muka baro. So da ka taɓa gurin start mining ɗin, so za ku ga ya fara mining. Kun gan shi nan, ga shi nan yana mining. So wannan yana mining kenan. So nan kuma BTC giveaway ne. Idan ka shiga akwai giveaway da suke yi time to time, mutum zai iya shiga ya samu giveaway na wannan. Nan kuma inda aka rubuta receipt ɗin nan, idan mutum ya tara BTC ɗin nasa, wato kayi mining ya taru a nan gurin da kuke gani gashi nan a nan gurin. So idan ka yi mining ɗin ka tara, in ka taɓa receipt shine zai dawo nan gurin. Yawwa, sai nan gurin kuma gashi nan inda za ku ga gurin recruitment daga nan sama nan gurin shine inda mutum zai shiga ya ga sauran bayanai da kuma inda referral ɗinsa yake. Sai kuma na gabansa ga wani guri nan da aka rubuta white paper. Ga wani guri nan gurin da aka rubuta white paper. Nan kuma idan mutum yana son wani ƙarin bayani akan project ɗin, in ya shiga duk zai gani. So wannan a taƙaice kenan. Idan mutum ya shiga Shi wannan ya yi rijista ya shiga, duk zai ga sauran abubuwa. Ga code nan a daga nan gefe hannun hagunmu, ga code nan kamar yadda kuke gani, ga su nan, ga coins nan kala-kala, BTC, ETH, duk ga su nan. Kowanne za ka ga price ɗinsa, za ka ga yadda coins ɗin yake tafiya, za ka iya shiga ma har chart ɗinsu duk za ku gani. Ga shi nan kamar yadda kuke gani, ga shi nan har chart ɗin duka coins za ka gani. Ga dai abubuwa nan dai da yawa. Ga kuma gurin ranking nan, za ka shiga ka ga ranking wanne coins ne yake a top a rana da kuma sauransu. Sannan ga news nan idan kana buƙatar labarai, ga su nan su analysis. Ga nan kuma gurin me shine gurin settings, ga ka ga inda username ɗinka da password ɗinka. Yawwa, so akwai abin da na manta ban gaya muku ba. Idan mutum ya shiga nan, ya shiga wajen mining, inda zai nuna ma gurin mining ɗin a nan. So da ka taɓa zai nuna ma inda za ka yi KYC. So sai mutum ya yi KYC tukunna sannan zai fara mining ɗin. Kuma KYC ɗin nasa irin na kusan irin na su Binance ne, irin dai wanda ake yanzu na 3D, wato sai ka ɗau hotonka kuma kana yi kana motsa kanka tukunna. Sannan kuma akwai verifying da ake yi na number. Za ka sa number ID card ɗinka ko wani number ɗinka ko kuma dai wani passport number ɗinka, lambar. So duk suna buƙatar wannan. Sannan za ka sa full name ɗinka. So sannan sai su baka gurin da za ka yi ɗau hoton naka, sai ka ɗau hoto. So da ka ɗau hoto sai kuma shi mining ɗin ya fara. Wato wannan gurin kenan da yake mining kamar yadda kuke gani. So mutum ba zai iya farawa direct ba sai ka yi KYC. So da ka yi KYC ɗinka ka gama, kawai za ka shiga ka fara mining. So abin da ka tara kuma sai ka taɓa nan, gashi nan inda aka rubuta receive benefit ɗin nan, da ka taɓa zai yi adding akan main wallet ɗinka. Kun gan shi nan, ni ban yi receiving ba tunda na fara, ban yi receiving ba, amma da na yi receiving, so anan zai zo. Kun gan shi BTCS, wato BTC Satoshi. So wannan shine bidiyon da muka ce za mu yi muku akan shi wannan application na mining, wato Satoshi BTC. To har ila yau dai muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel, da ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan a yi mana liking na wannan bidiyo, saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan kuma a yi sharing ɗin shi wannan bidiyo ga sauran 'yan uwa. Mun gode.